Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da tsokacin Sheikh Abdul Muttalib Gidado, limamin masallacin Triumph, game da abin da ya faru a unguwar Fagge na mummunan faɗan daban da aka yi wanda ya bayi ga asarar rayuka, raunatawa tare da firgita mutane game da am ɗauke aminci daga kan hanyoyi da ma cikin gidaddajin mutane, tare da bawa su masu yin wannan abin shawara akan su tuba su koma ga Allah su daina wannan abu na jawa kansu bala'i da jefa al'umma a cikin tashin hankali, game da faɗakar da gwamnati akan a shawo kan abin kafin wankin hula ya kai al'umma dare, game da wato haɗi da wato faɗakar da al'ummar yankin akan su tashi su kare kawunan su, mallakar makamai domin kare kai, domin take-taken yaran ya nuna cewa za su riƙa afka gidajen mutane nan gaba. A taƙaice dai, in ba ɗauki mataki ba, mutane za su riƙa fita daga cikin gidajen su suna komawa bayan gari, inda a ce akwai dazuka a gefe, sai dai su koma wasu unguwannin na gefen cikin gari suna kwana saboda tsoron su waɗannan 'yan daba, sai gari su dawo kamar yadda mazauna ƙauyuka suke komawa dazuka. Shin ba abin kunya ba ne a tsaron jihar Kano a ce hakan ta faru, ko da ku a ce babu gwamnati, duk da yawan al'ummar jihar Kano, a ce wasu yara ƙanana 'yan tsirari su zo su tarwatsa al'umma su jefa fargaba irin wannan a zukatan mutane? To menene mafita? Mu saurari waɗannan jawaban na Sheikh Abdul Gidado inda ya tsokaci game da wannan ƙarƙashin magana akan matsalar tsaro da take damun Najeriya da sauran shawarwari da suka shafi matsalolin ƙasar nan.
Halin da 'yan uwanmu suke ciki da muke ciki a ƙasa tamu ta Najeriya, wajibi ne a irin waɗannan kwanaki mu koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki mu gaya mushi. Abubuwa ga su nan kullum daɗa zafi suke yi, talauci ƙaruwa yake yi, yunwa da bala'i ƙaruwa suke yi. Duk abin da muka fi ƙarfinsa, wasu tuni ya fi ƙarfinsu, wasu kuma kokowa suke da shi. Tuni an murje na ƙasa, an niƙe su, yanzu na tsakiya ake murjewa. Duk wani mai jarin miliyan 20 ko miliyan 10 ta kansa yake, an gama da shi, barantana ma ƙanana da suke ciki. Muna cikin tashin hankalin rashin tsaro, tashin hankalin rashin tabbas. Babu abin da muke hangowa kuma in mun hanga a gaba sai baƙar danja maimakon mu ga haske, saboda azzalumai macutan 'yan siyasa da suka bi suna kwashe mana kuɗi dare da rana. Lokaci ne za mu koma ga Allah mu roƙi Allah, Allah ya karya mana dukkan azzalumanmu, ya yi nesa da su gare mu. Ya Allah, duk wanda yake mulki dan ya tara kuɗi, dan shi da iyalansa su ji daɗi, al'umma su shiga cikin bala'i, Allah ka shigar mishi da bala'i a cikin gidansa. Allah kada ka bar shi ya kwanta lafiya. Allah kada ka taimake shi a duk abin da yake tsarawa. Ya Allah, duk abin da suka tsara da makircin da suka makirta, ya Allah ka sa ya ci su, ya zal jalal wal ikram. Ko shakka babu, waɗannan kwanaki ne na addu'a, irin waɗannan addu'o'in da ma dukkan addu'o'in tsaro da kwanciyar hankali, wanda domin a wannan lokacin Allah madaukakin sarki yana karɓar addu'ar bayansa. Kuma dukkan laifin al'umma in suka saduda suka koma ga Allah maɗaukakin sarki, to Allah maɗaukakin sarki zai karɓi tubansu. Mu sani akwai ranar Arfa. Wannan ranar Arfa ɗin da za ta zo, kamar yadda muka faɗa, ita ce yinin da ya fi kowane yini a duniya, kuma shine yinin da Allah maɗaukakin sarki yake alfahari da bayinsa. Mu azumce shi mu da ba mu je hajji ba, ko mu umarci iyalanmu su azumce shi. Mu tsaya mu yi addu'a a cikinsa, mu dage Manzala sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar ya yi addu'a, kuma ya ce shine mafi alkhairin addu'a da za a yi wadda Allah madaukakin sarki zai karɓa. Ko manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba, huɗubar da ta tabbatar da cewa musulmi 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 ne wanda suka tsaya akan abin da Allah madaukakin sarki yake so. Ya yi huɗuba ranar Arfa, ya ce inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha. Ya ce jininku da dukiyoyinku haramun ne a kanku kamar haramcin wannan rana a gare ku, kamar haramcin wannan wata a cikinsa, kamar haramcin wannan gari na Makka. Manzo Allah ya ce duk wani abu na jahiliya na sa ya kafa na take shi, duk wani abu na jini na jahiliya na take shi, duk wani abu na riba, ayyukan jahiliya na take su. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ku kyautata wa iyalanku, ku ji tsoron Allah a cikin matanku, ku sani cewa kun riƙe su da amanar Allah, kun halatta farjinsu da kalmar Allah. Ku san cewa su kuma kada su bar wani ya shiga gidanku ko ya zauna a shimfiɗarku wanda kuke ƙi. Ku san cewa idan suka yi haka to ku dake su, amma dukan da ba zai karya ƙashi ba ko ya tada fata ko ya tara jini. Lalle Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanya su ku arziki ne a gare su, sannan kuma ya sanya ku a tsakaninku ku zamanto cewa masu kyautata wa juna. Wannan huɗuba da manzala sallallahu alaihi wasallam yayi, huɗuba ce wadda take tabbatar da ma'anar musulunci. Kaga farko, saboda mafi mahimmanci abin da ya fara cewa kiyaye jinin al'umma da dukiyar al'umma. Kowa ya ga yanda al'umma yanzu suka lalace, yanda muka tsinci kanmu, faɗan da aka yi a wannan unguwa kwana 3 ana zubar da jini, ana tayarwa da al'umma hankali, wasu yara ƙanana wanda duka daga shekara 25 ko 23 abin da ya ƙasa ne, ka rasa ina iyayensa suke. Waɗannan yaran da suka yo dandazo suke kisa da ranar Allah. Kullum ina faɗa, matuƙar gwamnati bata tsaya ba, matuƙar iyaye ba su tsaya ba, matuƙar al'umman gari ba su tsaya ba, to wannan garin fa da muke gani sai ya gagare mu zama. Muna ganin kamar wasa. Duk nan sadda aka yi hijira layukan nan ba a taɓa hijira aka bar gida ba tun lokacin Tatsine sai a wannan 'yan kwanakin, kuma yara ƙanana da makamai da takubba da gariyo da sanduna suna sarar junansu, suna kashe junansu. Tun daga ranar Asabar, Ladi har Litinin ana wannan gumurzu, ba dare ba rana. In aka fara faɗa tun ƙarfe 12 sai an kai har asuba ana bugawa. Duk da yake daga ƙarshe gwamnati sun yi ƙoƙari, musamman ciyaman na Fagge Local Government, Allah saka mashi alkhairi, da mataimakinsa, sun tsaya, sun zo da hukumomin tsaro, sun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. To amma ba koma za a yi a zauna ba. Ya kamata gwamnati ta zaƙulo waɗannan yaran, duk muna ganin su a bidiyo. Idan ina wanda suka yi kisan ranar Asabar, duk an gansu a bidiyo. Gwamnati, yau da shugaban ƙasa ko gwamnan Kano aka zaga, da sun zaƙulo shi. Ya kamata gwamnati su fito da waɗannan yaran. Ina yaran da duk karamo kamara ta bayyanar da su, 'yan nan Fage da 'yan Ƙoƙi da wanda ma suka gayyato daga Rijiyar Lemo da Kurna da cikin birni da Ƙofar Mata, ya kamata a bi su a tsince su. Ana zaune lafiyan nan, ya kamata ku bi su ku tsince mana su. Wayanda yara ƙanana za ku kai shi rehabilitation center, ku kai su. Manya-manyan duk ku kashe su, ku harbe su a huta. Domin wannan babban bala'i ne. Idan har ba mu yi wannan ba, to wallahi wani lokaci ba za mu zauna a garin nan ba. A cikin satin nan unguwa nawa? Wajen unguwa 10 aka yi wannan faɗa da tashin hankali, kuma duk muna kallo. To kaga wajibi ne ga gwamnati ta san abin da za ta yi. Yaran nan lalle lalle daga nan har sallah a bisa a tsince su, domin an san su. Duk unguwar, duk nan Fage ka kama mutum 100, ka tafi Ƙoƙi da sauransu ka tsinci mutum 100, ka tafi Kurna, Rijiyar Lemo ka tsinci mutum 100, aƙalla ka haɗa mutum 1000 a birnin Kano aka daina ganin su, to abubuwa za su sassautu.
Domin daman mashaya ne, yawa daga cikin su fa kwakwalwarsu ba su da amfani a society, iyayensu ma sun san bai su da amfani. Wani da yawa daga cikin su in suka ji labarin, uba ya ji labarin ya mutu, sai dai ya farin ciki domin an rage mishi bala'i da tension. Ba su da wani amfani a cikin al'umma. Ya kamata a tsince su, duk ma abin da gwamnati za ta yi musu ta yi musu. Saboda bala'in da muka gani, da bala'in da muka ji, da bala'in da iyayenmu da yayyenmu da ƴan uwanmu suka gani, Allah kaɗai ya sani. Da yawa masu ji hawan jini har yanzu da ya tashi bai sauko ba tun wannan lokacin. Saboda yara ƙanana suna yawo da makamai fulla-fulla. Sannan abu na biyu, bayan gwamnati, ina kuma iyaye? Ya kamata iyaye, duk wanda ka san kana da wani ɗa kankararre, ka kama shi da kanka ka kai shi gidan gyaran hali ko ka kai shi wajen rehabilitation center. To babban matsalar, wasu da yawa daga cikin iyayen ba su san ci da shan yaran ba. Haihuwa kawai suke, babu wata manufa. Ƙyanƙyasa kawai suke, daɗin jima'i suka je, accidentally aka samu 'ya'yan, aka ba ruwansu da su. To wannan shine babban bala'i. Wannan yaron kuma shi zai hana ka shiga aljanna, saboda ka kawo shi duniya ya zama bala'i kuma ka ƙyale shi. Ba wani kana ganin ɗanka yana ƙwatan waya, ɗan daba da makami a hannu, wai baka miƙa shi hukumar tsaro ba. Ba abin da zaka cewa Allah. Kai wasu ma ɗaurewa ƴaƴan, in ka ce ma ƴaƴansu lalatattu ne, faɗa ake da su. Ka duba wani jahilci. Ka haifo al'umma bala'i da masifa, kuma ka hana wannan bala'in da masifan a yi maganinsa. Haka iyaye, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ba zai iya ɗaukar ƴaƴa, nauyin ƴaƴa da kare su, don Allah ya daina haihuwa. Ni ba ga amfanin haihuwar nan ta Hausawa ba. Ba wani wanda ya ce wai manzon Allah wai ya ce wai in talauci ya yawa ka ƙara aure. Ba inda manzon Allah ya faɗa. Ba wanda aka ce ƙara aure sai mai iko. Haka babu wani amfanin wannan haihuwar yuyu ɗin da muke, wanda ga sunan sun zame mana bala'i. Muna ta ƙyanƙyasa malam kamar ƴaƴan tantabaru. Wa ba abin da za mu iya musu, ba mu shirya musu komai ba a duniya. Dan Allah iyaye, ku daina ƙyanƙyasa haka, ku ƙyale kawai. Domin ba ta da wani amfani wannan 'ya'yan da ake haifa. A kashi 100 da kyar za a samu kashi 5 wanda za su amfani al'umma. Duk 99 bara gurbi ne kuke zubo mana a duniya, matansu da mazansu kuwa. Ya kamata mu san abin da za mu yi. Iyaye mu tsaya, kowa ya tsaya ya ɗauki haƙƙin da yake kansa, ya kula da 'ya'yansa. Society, al'umma ya kamata su tsaya. Kullum ina faɗa, na sha faɗa a nan gurin. Waɗannan manya-manyan kantina da wannan kasuwannin, kasuwar 'yan taya da kasuwar gareji da ƙofar Wambai da Kantin Kwari da Wafa, wai don me ba za ku sai bindigogi ba? Ya kamata duk ku sai bindigogi. Yaranku da suke muku aikin tsaron shago, ku kai gwamnati ta musu training, ku ajiye bindigogin a kantinan ku. Da irin wannan ya taso, 'yan taya mu ji sun fito mana da mutum 10 zaratan samari da bindiga a hannunsu. Ogiba Store ɗin nan mu ga sun fito mana da mutum huɗu da bindiga a hannunsu. Wafa mu samu mutum 10 da bindiga a hannunsu. Ƙofar Wambai mu samu mutum 10 da bindiga a hannunsu. Duk yaron da ya kai wa wani shago ko wani hari, ku tashe shi daga aiki. Ku kashe mutum 10 ko 20, ku ga za su ƙara fitowa. Wai me yasa muke haka ne? Nawa ce bindigar? Da lasisinsa za ku saye ta. Ku kare dukiyarku, ku kare al'ummarku. Ku duba ku ga yadda aka kashe mutane, yadda aka ɗebar wa mutane dukiya. Ga yaro ƙarami mai shago ya yi asarar sama da miliyan 5 a shagonsa. Haka ake ebe kuɗin mutane. Ka rasa to, ba za mu shirya ku je ku samu 'yan kasuwa a Lagos, Inyamurai. Inyamurai a Lagos, duk bala'in Yaraba ba su isa su yi kasuwancinsu ba. Sun sayi bindigogi. Da faɗa ya tashi za su fito da bindigoginsu zagaye kasuwarsu, ba wanda ya isa isa. Yanzu nan faɗa in ya tashi baka isa ka shiga Sabon Gari ba. Duk suna da bindigoginsu, duk fitowa za su yi. Tunda da ana musu, aka yi musu ɗaya, biyu, uku, da yake masu hankali ne suka gane. Yanzu faɗa ya tashi ka iya shiga Sabon Gari ka gani, ka iya shiga unguwar Onitsha ɗin nan, ba za ka shigu ba. Inyamurai ne za su fito wajen 100 da bindigogi su kare dukiyarsu. To dan mu ba za mu kare dukiyarmu ba? Yaran fa gabaki ɗayansu adda ne kawai da gora a hannunsu.
Mutum biyu uku ma suka tsaya da bindiga a wannan layin, suka tashi mutum biyar daga tun kana kwana abbatuwa, daga 'yan taya nan za a harbi mutum biyu, shikenan sun baje, ba za su ƙara dawowa ba. Domin ba su da wani amfani waɗannan yaran. Ya kamata dai shugabannin kasuwannin nan, ba kawai shugabancin kasuwa ba, ku tsaya ku tsara kanku waɗannan abubuwan, domin yanzu siyasa za a shiga. Kun ga jiya dai a tabbatar da Abba, kun ga makaman da aka fito da shi. Kun ji a taron Kwankwaso, kun ga makaman da ya tara na 5 miliyan menene. Waɗannan mugayen 'yan siyasa za su yi ta tara wannan yaran da makamai daga nan har a yi zaɓe. Duk taron siyasar da aka yi sai an yi ƙwace, sai an fito da makamai. To mu kuma haka za mu zauna? Makaman da na gani jiya a hanyar ƙofar gidan rediyon Kano, in kai me kai ka ce yaƙi ne ake na basasa. Ni ban ma san sadda na tambaya wai gwamna ne za a yi confirmation ɗinsa. Makaman da muka gani lokacin da aka yi taron macin mutum miliyan 5 na Kwankwaso, daman su ne babban musibanmu. Da Gandujiya Kwankwasiya ne, su ne babban masifanmu na makamai da 'yan daba da rasa hana Kano zaman lafiya. Yanzu sun yo juyi, sun yi wani cakuɗe, wancan ya koma can, wancan ya koma can. Hikidin da baƙin cikin ya ƙara ƙaruwa a kansu, saboda ba abin da suka sani sai neman mulki, ba zaman lafiyar al'ummarsu ba. Na can sun an yi wani irin zakuɗai. In ma kai talaka kana ganin kai wai su kake, wato ga yanda ake yau Abba ya koma Ganduje, Gawuna ya koma Kwankwaso, gobe kuma baka san yanda za a yi je ba. Yau mun Sulangaran da yan Kwankwasiya suka fi jin kowa haushi, suka matsarara, wanda suke ganin shi hana su sun jaɓe, yau shine mataimakin gwamnan su. Da yake kai mahaukaci ne, kana nan kana ta faɗa sakare tinkiya, kana nan kana wajen Gandujiya da Kwankwasiya. Malam, ka rasa mutanen da kawai kamar ma ba hankali a jikinku. Wallahi yanda ka san babu hankali da tunani a jikin ma haka muke. Dan me za ku biya waɗannan 'yan siyasa? Wata tsiya suka mana in da talauci? Tun daga 99 zuwa yanzu me aka mana in da talauci? Kullun nutsa mu ƙasa ake, ba wani magana ci gaba, ba wani bambanci a tsakaninsu, APC su da PDP su, ADC su da kowace tsiya, duk wani alphabet da suka hada aikin banza ne. Mutanen banza su ne 99%, barayi 'yan iska da suka talautar da mu, suka tsanya mu cikin tsiya, kowa yake ji a jikinsa. Waɗannan su ne abin da suke har yanzu wai suna tara mutane, da yake sun samu talaka dabbobi jakkai wanda ba su san hali, ba su san hankalin kansu ba. Har yanzu mutanen nan duk talaucin da muke ciki wai suna tara mutane. Haka ya kamata mu ɗauko, tunda wannan kamfen ɗin za a yi sai ya fi na baya zafi, domin akwai hikidin wannan ya mun butulci, wannan ya mun butulci. Naka kasuwanni dukkan ku tanadi duk wani yaro da ya ɗau makami yayo zai shagon ka, ka fito da bindiga ka harbe shi, saboda babu wani dalili. Za mu zauna cikin ƙasƙanci, mu zama irin Brazil. Kullum a wannan majalisi na faɗa muku, a Brazil sadda ta kai fa banditiri ɗin, urban banditry, 'yan bandit na cikin gari a Brazil, sadda ya zamanto wallahi a helicopter ake yawo a cikin birnin Brazil, baka isa ka hau mota ba. Ƴaƴan manya in za a kai su makaranta zuwa ofis, sai dai helicopter ya zo ya sauka a kan ɗakin ɗin gidanka, ya ɗauke ka ya kai ka ofis, ya ɗauki a ɗakin ɗin gidanka, ya ɗauki yara ya kai su makaranta. Mai ƙaramin ƙarfi in zai zo a tafi makaranta, sai ka sa motocin soja a baya, mota a baya, sannan a kayo 'yan makaranta a dawo da su. Urban banditry kenan, wanda suka hana cikin garin zaman lafiya. To mu ma muna nan muna kallo, sai mu koma haka. Yaran nan sai ƙara ƙaruwa suke. Haka ya kamata a matsayinmu na musulmi, ba ma jin tsoro, ba ma guduwa. Haka Allah ya ce da mu, man qatala duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe yana kare dukiyarsa, manzo Allah ya ce yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana kare mutuncinsa, manzo Allah ya ce yayi shahada. Ko me kake nema a duniya in bar da shahada? Shahada fa shine kana mutuwa Shikenan fa ranka za a ɗauka fa sai aljanna. A maida shi wani tsuntsu kore ya rinka sauka a fitilun gidan aljanna. Jikinka da ruhinka gabaki ɗaya shahidi yana jin daɗi. Muminin da ya mutu wanda ba shahada ya yi ba, shi ran yake jin daɗi, amma jikin ya zagonye a ƙasa. Ranka mumini da ka shiga aljanna shine yake jin daɗin aljanna, amma shi ko shahidi da gangan jikinsa da ransa gabaki ɗaya na jin daɗin aljanna, kuma zai tashi ranar tashin alkiyama da jinin. Shi yasa aka ce ka koyi wanka ma, zai tashi da jinin. Ɗaukaka ce a wajen Allah, shi kowa musulmi yake nema. Khalid bin Walid duk yaƙin da ya yi, da ya zo zai mutu akan shimfiɗa, kuka ya rinƙa yi, ya ce babu wani waje a jikina da babu tsaran takobi ko shigan mashi ko shigan kibiya, duk jikina tabo ne, amma yanzu gashi zan yi mutuwan mata akan gado. Wai ba a fili za a kashe ni ba, yanzu akan gado zan mutu. Yana takaici Khalid bin Walid. Kullum addu'an mu, Allah ka sa mu yi shahada. To dan mi ga shahadar ta zo kake gudu? Haka wajibi ne mu tashi mu kare kanmu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ba mu ikon kare kanmu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Shugabannin da suka yi ƙoƙari da hukumar 'yan sanda da sojoji da ciyaman da mataimakinsa da sauran waɗanda 'yan unguwa da mai unguwa da sauran duk manya. Allah madaukakin sarki ka taimaka musu, ka ba su ladansu. Ubangiji madaukakin sarki ka iya mana da iyawarka. Kuma duk abin da aka shirya za a yi, tunda kwamiti ya zauna na unguwa ya tsara wasu abubuwa, kuma za a bi kasuwannin nan a nemi taimakon gudanar da wannan abubuwan na tsaro. To muna fata da Allah a ba da haɗin kai Fage gabaki ɗaya. Duk wani mai kuɗi a Fage da duk wani mai muƙami da duk wani wanda yake haskawa, kwamitin zai je wajen shi domin a sanya za a tsare al'umma, ya za mu rufe kwarin gogon nan gabaki ɗayanta, ni mata katangar da ba wanda za ka tsallaka ta nan gun, sai dai ko ta titi ko kuma ka zagayo, domin dole sai mun ɗauki tsaro mai ƙarfi za mu iya kare kanmu. Sannan ya za a sai waɗannan bindigun a tsare? Ba magana wasa ne, ba wanda zai ma wani abu. Malam, ka tashi kawai mu yi da kanmu, mu ga kuma mara kunyar da wanda ya yi cajin ganye, ai bindiga bata san ɗan ganye ba. Ka sha fara, ka sha menene, duk ka taho. In dai ina da bindiga shikenan, ba ruwana. Haka ya kamata mu. To za a zo kuma mutane su ba da haɗin kai domin a tabbatar da tsaro a unguwanninmu. Sannan daga ƙarshe muna ta'aziyya ɗaya daga cikin manya-manyan masu aikin da'awa, Alhaji Suleiman Koki, Allah ya man rasuwa, Allah ya ji kansa ya gafarta mushi. Sannan majalisi suna neman fatin layya da kuma receipt receipt. Duk wanda ya layya in ya kawo insha Allahu nan majalisin, in kuma baka yi layya ba to akwai receipt tun daga na ₦100 har zuwa 100,000 za ka yanka, wanda za ka zo duk a wannan masallacin za a.